من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasa, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddarace mu kawowa wannan yammaci mai albarka, wato yammacin Asabar, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 12, watan Zulhijja, ɗaya daga cikin rukunan watanni huɗu masu alfarma, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Makka zuwa birnin Madina, kuma wanda ya yi daidai da nawa ga watan Turawa?
24.
Eh?
24 ga watan.
Wanda ya daidai da 24 ga watan 7, shekara ta 2021 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalamu, in ji su in ya tabbata. Kuma a wannan gari mai albarka, wato garin Gwagwa, ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin AMAC, wato Municipal Area Council, Abuja Federal Capital Territory. Kuma a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin matasa ko?
Haka yake.
Masallacin matasa. Aka ce al'umma, in kana son ka gane gobanta mai kyau ce ko mai muni ce, to ka kalli matasa. To ni da na zo na ga masallacin nan aka ce na matasa ne, lallai na kalli matasa a wannan gari. Allah ya ƙara ma matasa albarka. Da kuma kada wani ya ji an ce matasa ya ɗauka, ana nufin duk wanda zai iya tashi matashi ne. Muna fata Allah ya ma rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Kuma ɗaya daga cikin lokutan da aka gayyato babban malami na ƙasa, mai wa'azi a mimbarin ƙasa, kuma shugaban majalisar matasa na Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna na Abuja FCT, shine a Sheikh Ibrahim Adam Alkanemi. Sheikh Ibrahim Adam Bayero Alkanemi, na rage ko? Kuma Alfallati. Muna fata Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Ba dai sai na ce komai ba, al-ma'ruf la yu'arraf. Sananne ba sai an sanar da shi ba. Kun san Malam Ibrahim, amma sai dai na fi ku sanin shi, duk da za ku rasa to ta kai ta ina zan fi ku sanin shi. Na fi ku sanin shi, ni nake ce mai sahibul hikimati, kuma wannan daga Allah ne. Na fata malam Allah ya maka jagora, Allah Tabaraka wa ta'ala ya lankwanta harshenka, Allah baka ikon faɗin daidai. Bismillah, tafaddal mashkuran akan ko Allah ma zo ne.
Masha A'a, bai zo ba, sai dai. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji dai, shi Ustaz, wato Malam Rabi'u, kuma shehi ne wanda ake ce masa Malam Isa Rabi'u Ruwan Kogo, ɗaya daga cikin malamanmu masu tafsiri na ƙasa da ƙasa, sannan kuma malami ne wanda yana wa'azi na wato ainihin ƙasa da ƙasa gaba ɗaya. Allah ya sanya alkhairi. Gaskiya na ji daɗi sosai kasancewar jiya na sanar da shi, yau aka sanar da shi, yau kuma ya amsa kira. Allah ya saka masa da alkhairi. To, kamar yadda ya faɗa cewar masallaci na matasa, to duk Gwagwa kai duk Abuja an aka ce je ka nemi masallacin matasa, in ka zo nan to kwanta abun ka ka samu. To har kullum muna lura da abin da magabata suka faɗa. Wani magabaci ya ce in ka je gari kar ka tambaya wani gari ka zo, ka je masallaci ka kalli masallacin, ka kalli gidajensu, wanne aka fi ƙawatawa, to shine zai baka fassara wa mutanen garin. Wannan kuma yana nuna maka Annabi da ya hijira daga Makka zuwa Madina, da farko ba gidansa ya gina ba. Farkon abin da ya Fafutukan a yi shine masallaci. Wannan masallaci kowa in ya gani ya san lallai masallacin da na matasa ne da suka taso suka yi amfani da abin da Allah ya ba su suka yi wannan aiki. Allah ya saka muku da alkhairi. To kasancewar matasa ne 'yan uwanmu, akwai matashi a ilimi, akwai matashi a kuɗi, akwai matashi na hikima, akwai matashi a sana'a, akwai matashi na jiki, akwai matashi wanda shi a mulki matashi ne. To duk waɗannan matasan da Allah Ubangiji ya ambato su ya ba su irin waɗannan wato mukamin tun suna matasa, Allah Ubangiji yana son su da rahama ne. Da farko tukuna, kafin mu san waye matashi, sai ka fara tambayan kanka, man huwal insan, wai waye mutum tukuna? To Allah da ya tasan mahalittan mutum sai ya kira mala'iku. Da ya kira su, kira ne a zo ya sanar da su, sanarwa ne ba neman shawara ba. Da suka zo sai ya ce, "Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Yace zan sanya khalifa a bayan ƙasa, khalifa ta. Amsar a nan abin da zaka gane a cikin ayan, ɗan adam khalifan waye kenan? To kaga ya kamata kai ka ji a ranka cewa lallai akwai abin da Allah yake son ka da shi, shi yasa ya halicce ka. Su kuma da suka kalli akwai halittar da aka taɓa yi kafin wanda Allah zai yi, suka ce wa Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu zaka halicci wa'inda in suka zo bayan ƙasa ba abin da za su riƙa yi sai su riƙa zubar da jini. Kama fa'ala banu jan, in ka dubi tafsirul Khazin ya ce kamar yadda banu jan suka aikata, domin shi Iblis baya cikin mala'iku. An taɓa wata halitta ana ce masu Jan, banu jan, suka yi taɓargaza suna kashe juna, wannan ya soki wannan, wannan ya iske wannan a lungu ya soke shi, sai Allah ya shafe su. Mai imani cikinsu kenan Iblis. Mai imani a cikinsu shine wa? To sai aka ɗauke shi aka ce to a haɗa shi da mala'iku ya ci gaba da bautata wa Allah tare da su. To jama'a, duk ta'addancinka in dai kaga ta'addancin Iblis zai ka kasan ya yaga maka ko? To wai a cikin 'yan ta'addan al'ummarsa shine mai imani. Shikenan sai Allah Ubangiji ya ce a'a, inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ku ba ku sani ba. Kaga farkon inda aka samu mai halittar ɗan adam kenan. An halicce shi ne saboda ya zamanto khalifan Allah a bayan ƙasa. Kuma sai da Iblis, sai da mala'iku suka ce wa Allah, wa'innan bayin naka da zaka halitta za su zo fa su yi ta kashe juna a bayan ƙasa. Allah ya ce ni na san abin da ku ba ku sani ba. Amma ka san da yake Allah, duk in ka ga Allah ya ajiye abu to inda ya dace da ya ajiye. Ya ce to bari ku ji abin da ya sa na ce muku shi Adamu zan halicce shi kuma na san abin da yake ƙarƙashinsa ku ba ku sani ba. Ya ce to bari za a gwada tsakaninku da shi suwa suka fi. Domin sun gaya wa Allah abin da suke yi wanda maybe wannan halitta ba zai yi ba. Nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tasbihi game da gode maka muna tsarkake ka. To sai Allah Ubangiji ya bijiro da dukkan abin da ɗan adam yake buƙata ya yi amfani da su tallafa wa rayuwarsa, sai ya baje su. Ya ce ina mala'iku? Suka ce ga su. Ya ce an bi wani bi asama'i haula. Kowanne ya ɗauka ka nuna man kuma ka gaya man suna, ka gaya man abin da wannan abin zai yi aiki, ta ina ake amfani da shi. Su mala'iku Allah dama ya halicce su ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Suka ce kai, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suka ce a'a, duk abin da ka gani ɗin nan gaskiya ba mu sani ba, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Wannan dai abin ba ka sanar da mu shi ba. Ba su ja in ja da Allah ba, sun tabbatar da su ba su sani ba, sai aka samu sauƙi. Ko kotu aka kai ka baka ja in ja ba, ana samun sassauci.
Sai Allah ya ce, wa allama Adama al-asma'a kullaha summa aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Dama Allah ya riga ya karantar da su, ya ce to anbi'uhum bi asma'ihim. Sai ya ɗauki wannan ya ce kaga wannan gatari kenan, kaga wannan fatanya kenan, kaga wannan adda kenan da ake saran itace, ba mutum ake sarewa da shi ba. Kaga wannan bindiga kenan da ake harba dabbobin daji, ba ɗan adam ake kama a harba da shi ba. Kaf da ya gama sai aka ce Allah mabuwaye da ɗaukar zai ce to ya za ku ce na ce na san abin da ko ba ku sani ba. Qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ban gaya muku ba abin da kuka faɗa a ɓoye da abin da kuka bayyana duk ni na sani. To a nan akwai ilimi a cikin wannan ayar. Mu da yake yan education ne, a ƙarƙashin ayar nan zaka gane wani abu. Da ya ɗauki wannan ya nuna, ya ɗauki wannan, to shi ne ake ce masa yanzu da muna kiran shi teaching aids, teaching aids, amma yanzu instructional materials. Sai ya ɗauki wannan ya nuna ya ce kaza ɗin nan yana kaza ne, kaza ɗin nan magani kaza ne. To wannan shine yake nuna maka cewar komi da Allah Ubangiji ya ajiye akwai amfaninsa, akwai manufar abun, akwai abin da Allah Ubangiji ya halicci abu domin sa, ba dai kawai an yi ne kawai babu mai babu amfani ba. Wannan kenan. Kaga an nuna cewar Annabi Adam alaihi salam yana da ilimi. Ta dalilin wannan sai Allah ya ce wa mala'iku su yi masa sujada, saboda an yi jarabawa. Wannan sujada da aka yi masa ɗin nan based on merit, ba wai kawai dai ana son shi ko shugaba, a'a, sai da aka yi jarabawa aka ga lalle abin da ake bukatansa da shi ya iya, sai aka ce to a yi masa sujada. Kenan ɗan adam yana ɗaukakuwa, yana samun girma gwargwadon abin da ya sani na ilimi. To kaga an fara gwagwarmaya daga wajen shedan Iblis. Da ya ji wannan sai ya ce a to shikenan, ya samu abin da yake masa hassada, shine Annabi Adam alaihi salam. Tun daga wannan lokaci ya kullaci Annabi Adam a zuciya, ya ce to lallai ko sai ya yi dalilin da zai sa a fitar da shi daga cikin aljanna. Allah sai ya nuna masa ga doka, shi Annabi Adam, ga wani bishiya a nan, kakka kusance wannan bishiya, in ka kusance ta fatakuna minan zalimin, da kai da matarka za ku zama azzalimai. Shedan ya lallako sai da ya zo ya fadallahu ma bi gururi a wani wata sura, sai ya zo da ruɗi sai da ya saukar da su cikin aljanna. Kaga Annabi Adam tun farkon halittarsa aka fara samun mai ja'in ja tsakanin shi da mai da mala'iku da shedan. To kar mutum ya ɗauka shi khalifa ne a bayan ƙasa, ya ɗauka shi kenan za ka zauna a haka kawai babu matsala. Sai Allah ya nuna mana kai halittanka yaya kake tukuna, da ni da kai da mu da su, kowa ya shirya a zuciyarsa cewa babu hutu a duniyar nan. Allah yana faɗa mana game da kafirai, ya ce in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min 'alaqatin. In kuna kokanto game da in an mutu ba za a dawo ba, to sai Allah ya jera yanda za ka yi tashi daga wannan wahala zuwa wancan, daga wancan zuwa wancan, daga wancan zuwa wancan. Na farko dai daga turbaya aka halicci Annabi Adam alaihi salam. Daga baya mu kuma aka halicce mu daga digon maniyi. Bayan wannan digon maniyin sai ya koma tsoka. Bayan wannan tsoka sai ya koma me? Sai ya koma abin daga jini sai ya koma tsoka. Bayan tsokan kuma sai ya zamanto me? Sai Allah Ubangiji ya sanya mana kashi, fakasaunar izama lahma. In ka koma cikin Suratul Mu'min, sai aka lulluɓe mu. To duba halittar nan daga ƙasa, duk bayan ƙasa sai aka koma digon maniyi. Idan aka ɗiga sai ya koma jini. In ya koma jini sai ya koma me? Sai ya koma tsoka. Daga tsokan sai a hura rai wa mutum. Idan aka hura gaba ɗaya sai a cika halittansa. Sai a zo wajen haihuwa kuma. Allah Ubangiji ya ce fal yanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Wani ko Allah ya ce sun masabila yassara. Wajen fita duniya sai Allah Ubangiji ya yassare maka lokacin da zaka fita. Mace tana lami lafiyanta in ba ta zo haihuwa ba ne.
To hannu wannan inda za a saka mata a farjinta sai dai a wahal da ita. Amma ka dubi abin da yake fita a lokacin da Allah ya ce ya fita din, sun masabila yassara. Hanyar fita sai Allah Ubangiji ya sauwaka shi. Yana sauka a duniya, farkon abin da zai fara haɗuwa da shi abu biyu. Ana haifan yaro za ku ji ya sa kuka. Abu biyu ne. Yana fita duniya shi ɗan sai ya kalle shi sai mare shi. Duka ba sai ya sa yaya zai ce kai daga yanzu yadda muka fara da babanka Adamu, yanzu mun fara da kai kenan, ka zo duniya za ka fara duka. Na biyu kuma ya fara samun canjin yanayi. Yana cikin mahaifiyarsa, ga duhun ciki, ga duhun wato mahaifa, ga duhun riga, duk wannan dukkan yana ciki. Ya fito duniya sai ya fara jin sanyi, ya fara samun canjin yanayi, sai ya fasa kuka. Kaga ɗan adam ya fara jin me? Ya fara jin a jikinsa cewar kai, yanayin nan akwai canji, yadda da yake ji ɗazu yanzu ba haka bane. To an fara sa ɗauko hanya kenan. Bayan wa'yansu mintota za ka ji ya fara kuka. Me yake bukata? Nono. To wai ga sanar da shi cewa ana zo duniya ana shan nono? Yanayi kenan, halitta. Za ka fara sa masa ya yatsa, zai fara tsotsa. Can an jima in ya ji ruwan nonon baya zuwa sai ya fashe da kuka. Ana gama wannan sai ya fara differentiate, ya fara bambanta, wannan ɗan gidanmu ne, wannan ba ɗan gidanmu ne, wanda ba ɗan gidansu ba ne in ya karɓe shi sai ya fashe da kuka. Kana karɓansa ya ce yawwa yanzu kam na gane wannan namu ne. Kaga tafiya na tafiya, to haka zai kai ga lokacin da za a yaye shi. In aka zo yaye, ya fara nisantar me? Ya fara nisantar uwa kenan, kamar yadda ya nisanci uba lokacin da yake tsatsonsa, ya fita ya shiga mahaifiyar mahaifin mahaifiyarsa, ya nisanci uba. A nan uwar za ta shayar da shi, za ta yi masa wanka a yaye, kuma an fara nisantar juna. Ƙarshe sai ya bar uwan a cikin gida sai ya fita waje. Ya fara gwagwarmaya kenan rayuwa. Wata rana ya shigo da gudu ya nemo faɗa a waje, wata rana ya zo yana kuka. An fara neman gwagwarmayar rayuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ya ce to idan yaro ya kai shekaru 7, to yanzu koyar da shi addini ya kama gadan-gadan. Me za a koya masa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koya masa yadda za a yi sallah. Koya masa sallah. Bature kuma a daidai shekarun shigansa ne kenan primary. Kai kana ƙoƙarin ka koya masa addini, can kuma ana so a tura mashi boko. To ka gaya min in babu karatun addini a lokacin bai san yadda ake sallah ba, ka je boko tsantsa aka tura masa. To ya nesance ka kai ma, domin duk yadda ya tashi babu addini, bai san hakkinka ba, bai san hakkin mahaifiyarsa ba, to ya nesance ka. Wannan ɗan ba naka bane, ya zam nasu. To Allah Ubangiji yake gaya mana, bayan aka kai wannan shekaru 7 ɗin, ana cikin yi sallah, yi sallah, in ya kai 10, annabi ya ce wadribuhum alaiha li ashri. In an kai 10 suka ƙi yin sallah sai a yi masu bulala. Sai ga wani abu an karɓo shi an saka mana shi a cikin constitution, ba a gama bayyana shi ba tukuna, cewar kowane yaro yana da freedom, ba a duka, kar ka duki yaro. Wani malami yake gaya ma an ɗauke shi irin lesson ɗin nan na gida da aka zo aka baje, aka ce to malam, yaran nan ba a dukan su, don na san ku ko malamai islamiyya kun iya duka, yaran nan ba a duka. Zai ce ba a duka, zai ce to ko ba za su haddace alkur'ani ba, kuma ba zan karantar da su ba, a je a nemi wani. Yanda malami na ya dake ni akan yana nema ya maida ni wani, to ko wanda yake so ya zama wani dole abin da aka yi masa sai a yi masa. Waye dan gata cikin halitta fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To amma ku ka karanta wato littafi na al'ilmu na Sheikh Salih Al-Usaimin, kaga abin da aka ya faɗa a wajen. Karanta Sahihul Bukhari, amma Sahihul Bukhari wanda aka sani ba irin na Abdul Jabbar ba, ainihin Sahihul Bukhari wanda ba a canza mai wasali da shauransu.
To da ya zo a wajen aka zo za a mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah, Allah Ubangiji zai bashi wahayi. Mala'ika Jibril da ya zo ya damke shi, sai da ya ji kamar babu kashi a jikinsa. Ya matse shi sosai, ya ce iqra, kai iqra. Wata aka ce ma ana bi qari. Ni ba mai karatu ba ne. Aka ƙara damkarsa sosai. Aka damke shi, damka ta biyu ta fi ta farko. Iqra, ya ce ma ana bi qari, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya ce har yanzu baka ji ba ko? Da sake kamo shi ya damke shi sosai. Yana sakan sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yi karatu da sunan Ubangijinka da ya yi halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce sai da na ji kamar babu kashi a jikina, duk zufa suka karyo min. To kai ne kake buƙatar ɗanka ya zamanto mahaddacin Alkur'ani, amma kar a taɓa shi. Kamar yadda ake buƙatar a bar mutane, a yahsabul insanu an yutraka suda. Dan adam so yake a ƙyale shi haka sagaga babu doka, yayi abin da ya ga dama. To musulunci sai ya ce to daga shekara 7 ne ake fara yi sallah, yi karatu, je ka islamiyya, yi sallah, yi alwala. Ana kai 10 ba a yi, sai a fara bulala. Sai kuma dokokin Najeriya da aka karɓo daga ƙasar waje, ana buƙatar a ɗora mutane akan cewa ba a dukan yaro. In dai Annabi zai yi zufa, to baka isa ba. In dai za ka yi karatu, wallahi sai ka ci wahala. Ga kunan matasa, mafiya yawa waɗansu abin da ya hana su karatu shine wahala, amma ba wai babu waɗanda za su ɗauki nauyinsu ba ne. Kuma wahala, wahala da kuke gani wajen karatu, wallahi yana da ƙarshe. Babu mutumin da na taɓa gani ya yi karatu bai samu aiki ba yana nadama. A ce yana da certificate ɗinsa a hannu, ya nemi aiki, ya nemi aiki, yana nadama, ya ce da ban yi karatu ba. Wallahi ban taɓa ganin mutum ba, kuma ba za a samu ba. Amma na sha ganin mutumin da bai yi karatu ba, ko yana sana'a ko ya samu kuɗin, a ƙarshe sai ya yi nadama, ya ce da na san haka da na yi karatu. Mukaddara kana da kuɗi, kana business, to da a ce kana da ilimi wajen business ɗin ka, sai ka samu ci gaba fiye da yadda kake tunani a yanzu. Business ɗin sai ya fi haka. Allah ya saka mu waɗansu ɗalibai na da alkhairi, ga wasu ina gani a nan muka yi ta fama da su a primary school, waɗansu su hau fence sai su yi mana hannu haka. An fahimci wannan? Amma Malam Ali, ba da kai nake yi ba, don kai kayi karatu. Allah ya saka. Suna nan ga suna ina kallon su. Me yasa? An yi karatu, an kama business, zaka ga ana ci gaba. Malamai suka ce babu abin da ya fi a halitta, babu halittar da ya fi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma da Allah yake son shi, sai ya ɗora shi akan ilimi. Bayan ya ɗora shi akan ilimi, sai ya ce masa da ƙarshe, sai ya ce wa qul rabbi zidni ilma. Ina da ilimi Allah, amma ka ƙaro man, ƙara man ilimi. A ƙarshe in ka dubi tafsirin kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya ce walau kana shay'un ahabba ila Allah min al-ilmi la sa'ala rasulahu an yas'alahu mazidahu. Da akwai abin da yafi ilimi soyuwa wajen Allah, da Allah ya ce wa Annabi nemi wancan abu, amma sai ya ce ya ce masa nemi ƙarin ilimi. To duk wani mutumin da ya yi ilimi baya nadama. Duk wanda ya yi ilimi baya nadama. Amma wanda bai yi ba, ko sarki ne shi, ko ɗan kasuwa ne shi, wallahi sai ya zo ya yi nadama. Amma kafin a yi ilimi ya za a yi? Dole ka yarda za a yi, za ka ga abin da ba ka so. Iyayenka za su tilasta ka, malaminka zai tilasta ka, zai kai ga har sai ka ci bulala. Wani lokaci za ka kwana baka ci ba. Abin da da kake yi yanzu za ka iske ba ka yi, saboda me? Ilimi ba a samun shi a banza. To bayan mutum ya samu ilimi, ya kai lokacin da ya balaga. Balagan ɗa namiji shekara 15 ne in a shekaru aka ɗauka, ko kuma fitan gashin hamata. An fahimci wannan? Duk alamomi ne na balagan ɗa namiji. Amma ɗiya mace ana samu da shekaru 7, 8. Yana bambanta kuma ɗiya mace da take ƙauye da wacce take birni. Yaranmu da suke cikin birni za su fi saurin balaga saboda ba su wahala. Yara da suke ƙauye suna daɗewa kafin su balaga, kuma haila na ɗauke musu da wuri saboda wahala. To yayin da mutum ya kai wannan, Ranar da ka balaga shikenan, sai mala'iku su jawo fayil ɗinka kuma sai su shimfiɗa. Yanzu ya yayi sallah? Sai a ce yayi. Sai a fara rubutu daga wannan rana har zuwa ranar da zaka koma ga Allah. Me yasa aka halicce mu? Tunda Allah ya ce mu zama masa khalifa a bayan ƙasa, to sai ya umurce mu yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rayu, to haka muke Allah ya umurce mu mu rayu. Yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, rayuwa abun koyi mai kyau ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu ga yaya annabi ya taso. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafin a saukar da ne masa da wahayi, baya zuwa, ba dan daba ba ne shi, baya zuwa inda ake shan giya, baya zuwa inda ake kiɗa, baya zuwa inda mawaka suke haɗuwa su yi waƙa. Idan aka yi aure irin ta Larabawa, za a haɗu maza da mata ana waƙa a kwana, baya zuwa, baya zuwa wa'innan wurare. Ba makaryaci ba ne, ba azzalimi ba ne, duk annabi baya cikinsu. Sai ku ji abin da Allah ya ce mu mu koyi da shi. To sai ka dubi rayuwar mu kuma mu yanzu yaya kake? Annabi sallallahu alaihi wasallam is not a lazy man. Kafin haka yana kiwo saboda ya samu halas. Kiwo yake yi wa mutane ya samu abin da zai rayu da shi, har Allah ya zai haɗa shi da matarsa ta farko. Wace ce sunanta? Na da sunan ɗan wani ƙwallo ne duk gaba ɗaya nan da kaji ka sun amsa. Amma Khadija a hankali a sai wanda suke zuwa a Islamiyya suke faɗa. Tambaye su malam, waye ne the highest abin nan kuɗi wanda ake ba wa ɗan ƙwallo a Najeriya, a duniya kai? Wallahi yanzu nan wani har ya tuna, har ya tuna me sunan shi. To mu ajiye wannan. Khadija ta ga amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba macuci ba ne, sai ta bashi amana ta dukiya, ya je ya sayar ya sayo a samu riba mai kyau. Sai ta ce kai, namiji mai amana irin wannan ba ya kamata a ce an aure shi. Kawai ta ce mu yi aure mana. An fahimci wannan, mu yi aure. Shikenan aka yi aure, kuma wallahi da sadaki. Ba kamar yadda wani yake cewa wai an yi aure Khadija an sha giya an bugu da shauransu. Da sadaki. In kana so ka san wannan, karanta Sahihul Bukhari. An tambayi Aisha yaya sadakin manzon Allah in zai aura ko zai auro. Ta ce sai an samu dirhami, dirhami na dukan dirhami 700, 500. Sai aka yi kiyasansa da kuɗin mu na wancan lokacin da ya kai shekara 10, ya kai miliyan 13. Shine sadaki. In zai aurar maka da ɗiyarsa sai ka kawo wannan sadaki. In zai auro, wannan sadakin yake badawa. Shi yasa auren Larabawa baya mutuwa. Ko ni idan fi son a ce a fara ɗabbaka sunnan a nan. In za a mana ai kana da ɗaya ko? In za ka yi aure a ɗora ma kuɗi da yawa, in ka bayar, in ta yi ma abin da baka so, sai ka tuna wa'incan kuɗaɗen. Cike wallahi da ba don ina tuna wani abu ko da zan maganin ki yanzu ake tunawa, wallahi ba zai sake ta ba. Amma a gan shi malami ne a Islamiyya, a ya ce ɗan gidan marigayi wani ne ba, maraya ne, maraya kuma zai aure? Sai a sassauta masa, sai zo ya kullo da ita, ya ce mene a wajen? Wallahi sai je auro wata, saboda a banza ya auro wancan. Amma ba wai ina nufin cewa miliyan 13 ne ba, a'a, a dan yi dai yadda za ka yi jijjiki ka gane cewar aure babu mai babu sauƙi ciki. Aka ci gaba da tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Da ta zo, idan matan da ba sa son a yi masu kishiya, in kika yi abin da Khadija ta yi, to mijinki in zai ƙara maki aure, to ni gaskiya dan so sai na dakatar da shi. Tana shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauki ATM ɗinta ta bashi. An fahimci wannan withdrawal ɗin ta ɗiba ta ba wa manzon Allah, ta ce dukiya na duk na mallaka maka, ga bayin nan duk na mallaka maka. Daga cikin bayi da ta bashi akwai Zaidu, ta ce duk na baka. To inda mace za ta yi wa mijinta haka, to ba za mu so a ƙara mata kishiya ba. To kaji yadda Khadija ta yi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga mala'ika Jibrilu. Rayuwar manzon Allah aka ce mai koyi da shi. Kawai sai ya nuna masa cewa annabin Allah ne. Yana cikin haka aka ce, to fita ka je ka gaya wa mutane abinda aka baka, ka gaya wa mutane. To nan gwagwarmaya ya faru. Aka nemi kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya tsaya akan gaskiya. To sai aka yi mitin wata rana, aka ce ina yan daba? Aka samu yan daba. Kowace kabila aka ɗauko shugaban daba a kabilunsu, aka zo aka haɗa, suka ce to yanzu yadda za a yi, a iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka buga wannan ya buga wannan ya buga, yadda gidan zuri'an gidan manzon Allah ba su isa su yaki dukkan larabawan nan ba, saboda yan daban larabawan ne, kabilu bakwai gaba ɗaya daban-daban suka kashe manzon Allah. Kawai shi kenan, tafarraqa dam, jinin ya watsu a cikin larabawa, su kaɗai gidansu ba su isa su yake mu ba. Sai suka nemi yin haka. Jama'a, mutumin banza, mutumin kirki zai kashe mutumin kirki? To kaji abin da ya faru. Yan daba suka ci, aka ce a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan dan daba ba khalifan Allah ba ne a bayan ƙasa. Yana da tarbiyya wanda zai yi wannan? Yana da tarbiyya? Babu. To ba su kaɗai ba, mu koma baya can. Annabi wato Salih alaihi salam, su ma aka samu waɗansu mutane guda bakwai. Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Tara. An fahimci wannan? Aka zaɓe su, su ma shugabanni ne. Sai an girgiza, sai a ce wannan wuƙa ba ta kama shi, bindiga gatari zai ce to a ɗauko shi. Ci shugaban daban unguwa kaza kenan, ajiye shi. Sai da aka samu mutane tara suka ce to abinda za a yi kawai mu zo mu faɗa masa da dare, wannan ya sare shi, wannan ya sare shi. In aka tambaye mu aka ce ma shahidna muhlika ahli wa inna la sadiqun. In aka tambaye ce wallahi ba mu san wanda ya kashe shi ba, kuma abinda muke faɗa gaskiya ne. Jama'a, wa'incan mutanen annabi za su kashe mutanen kirki ne? Sai kuma aka sami wato mutane da suka zo suka kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda. Hayan ɗan daba aka yi, aka zo aka kashe shi. Wanda zai kashe wani yana da imani a zuciyarsa? Dabanci a musulunci yana da gurbi? To kun ji abin da suka aikata. To yanzu in muna son mu gama da matsalar dabanci a cikinmu, wace hanya za mu bi? To sai mun yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi. Ɗaya daga cikin mutanenmu musulma, an fahimci wannan, kuma sahabiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce mutane muna nufin musulmai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ari ɗan kunne da awarwaro. Yau gobe shikenan sai ta ce san bata ara ba, har ya kai ta tana sata, sai aka kama ta red handed. Sai abin ya ɓata wa sahabbai rai, ya ce subhanallah, ya za a yi wannan? Sai aka yi mitin. An fahimci wannan? Ka gane yan kabal ɗin ashe ba yanzu ba ne. Sai aka ce to wa yake kusa da manzon Allah wanda yake saurara masa? To shi za mu tura ya je ya yi magana. Aka duba, aka duba, aka ce Zaid mana. An fahimci wannan? Ya ce to a je a faɗa. Yana zuwa ya ce wallahi game da matan nan ya manzon Allah, da an sake ta ne saboda kar mu iya ce kai a tashfa fi haddin min hududillah, yanzu haddi daga cikin haddodin Allah zaka zo ka yi nemi ceto? Ya ce to ku tsaya ku ji, wallahi kun ga Fatima ya ta ce ku yau in ita ce ta yi wannan sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Fatima ƴata, kaga gatanci dai a wajen haihuwa babu kamanta. Ya ce to in ita ce wallahi sai na yanke mata hannu. Saboda haka nan kar a ƙara yin haka. Sai Annabi ya saki hadisi, ya ce kun ga Yahudu da Nasara da suka zo kasance a cikinku kafin ku, ba abin da ya ɓata zamansu. Aka samu 'yan daba, aka samu kidnappers, aka samu karuwai, aka samu barayi, aka samu marasa gaskiya, illa banda wasu shafaffu da mai in suka yi laifi ƙyale su ake yi. Wa'inda kuma ba su da gatanci in suka yi ba daidai ba, su ake tsaida musu haddi. To wannan ya ɓata musu zamansu. To yaya muke?
A yanzu idan dai da gaske ne muna buƙatar a yi gyara, to ɗan gidan kowa ne in yayi ba daidai ba ya ga ba daidai ba. Kowa ne in ɗansa ya yi ba daidai ba, to a tabbatar masa ya yi ba daidai ba. To shine za a samu me? Za a samu zama lafiya. Amma har da za a riƙa samun selective, banda ɗan gidan wani, banda ɗan gidan wani, a je a cece shi. To kun san abin da zai faru? To billahi la ilaha illa huwa, ƙarshen abin zai koma akan me? Akan waɗanda suka goyi bayan kar a taɓa mutane. Ƙarshe abin sai ya koma kansu. Ya ku matasa, an tafi an bar mu, an tafi nesa ba kusa ba an bar mu. Inda za ka gane abin zai ba ka haushi, ka ji kaman ka nitse. Mutum ne zai je rubuta JAMB, kowa yana jakin ya yi karatu, amma shi kawai sai ya ce insha Allahu dai, ai ko da canke-canke za mu canka. Ka canki wofi. Ka dubi irin rugujewa da aka yi a bana a JAMB, wallahi ba za ka so ka gani ba. Kuma duk yaranmu ne arewa, da ka gani ka yi tunanin abu uku: ko dai Arewa 24 tana aiki, an fahimci wannan, ko 'yan ƙwallon nan sun tafi da ku, ko kuma wani shiri da ake cewa Gidan Badamasi ne ko Gidan Babangida. To an yi dogaro da wannan karatu yadda yake. Wallahi in za ka yi zama, za ka yi sosai ka yi karatun nan. Wasu ku ana an kai su sana'a sun gudu, an kai su su je su koyi sana'a da za su riƙe sun gudu. Wasu an kai su makaranta sun je sun gudu. Ya ce wallahi wani ne a cikin nan agwagwan na haɗu da shi mai kada ya ce, "Malam, ba gaskiya ba zan iya karatu da maneji ba, yau in samu abinci." Ya ce wallahi gara in zo in ci gaba da goyin ɗina kawai. To albishirin, duk saurayi, duk matashi da yake da sana'ar da ƙarfi yake amfani da shi, to maza ya fara tunanin canza sana'a. In dai har ana amfani ne da ƙarfi a yi sana'ar, to ka fara tunani. Yanzu misali direba kake, ba za ka tsufa ba, idonka ba zai samu matsala ba. Tela kake, ba za ka tsufa ba, idonka ba zai samu matsala ba. Za ka kira wani ya ce zo ka samu zare, kana ciki sai zaren ya suke, babu yaro a kusa. Kaga in za a yi awa 1 wani yaro bai gita ba, kana nan a zaune. Ka nemi canjin sana'a. Goyin kake yi, why not ka yi planning, ina goyin ne yanzu na koma keke napep, bayan shekara 3 bayan keke napep yanzu na koma moto. Bayan ka samu moto sai ka fara buɗe shago, saboda jiki yana buƙatar hutu. Kana gamawa shikenan sai ka zo ka zauna shago, yara kuma sai ka mika musu wancan moto a ci gaba da yi. To wallahi wanda duk yake da sana'a ana amfani ne da ƙarfi. Yanzu misali kamar wanda yake gini, akwai lokacin da ba za ka isa ka ɗaga block ba, wallahi ba za ka iya ba. To ka yi tunanin me zan yi. Shi yasa Malam Jibrin wani abokina ne, na ce me yasa baka fita Lahadi? Ya ce in ka fita Lahadi a rana a garin nan wani abu na moto ya lalace maka, ya ce ranka sai ya ɓaci, da musulmanmu da arnan duk kowa ya rufe shago. Shi yasa yake zama gida. To why not inda a ce yaranmu sun koya din za a rasa? Ba za a rasa ba. To a ƙarshe, kafin malam ya yi mana ta'aliki, jama'a, muna wace ƙasa ce na?
Najeriya.
Najeriya. Tsakani da Allah muna jin daɗinta? To inda aka ɗauko hanyar da aka ɗauka ana tafiya, tsakani da Allah akwai alamar mafita?
Sai ta Allah.
To shikenan, a matsayin ka ɗan Najeriya, ɗan ƙasa, kuma kai baka san shekaru nawa nan gaba Allah ya baka ba. To me za ka yi saboda kai ka kauce ma wannan bala'i da ake ciki? Tunani. Akwai wanda suka bar ku a nan kuna wasa, sun je sun yi karatu sun dawo, wallahi suna nan. Inda suka iske ku a ƙarƙashin bishiya kuna wannan hiran, sun je sun yi karatu suka same ku a wajen suna yanzu sun samu aiki sun bar ku a wajen. Ɗan arewa ne kaɗai Yana da takardar secondary, ka ɗauke shi ka ce ka fara shara daidai mu samu yadda za a yi a tura ka makaranta. Ya ce, da Allah ka ji wani rainin wayo, yana mai bani aiki ma bai bani wai in je in shara. Da Allah ji wani rainin wayo. Dan arewa ne kawai, degree holder, za a ce masa, to wane, gashi nan, da Allah ka fara da masinja saboda babu wuri, muna dai tafiya kafin nan. Sun ce, ka ji fa, wai masinja, ina degree holder. To degree holder a zamanin yanzu menene? Just kana degree ɗaya, menene a wajen? Ana batun professors, doctors. Yanzu kai ka zo ka yi kayi degree ka ɗaya, kana ji cewa kai wani ne. Wani shi kuma ba wannan ba ne, education ya karanta, aka ba shi teaching, sai ya fara cewa wallahi ya wulakanta ni, ni ina son aiki ne, sai ya ɗauke ni ya haɗa ni da yara ina nyanyanya a aji. To da ba nyanya nan ba, kai za ka samu aikin? Wa'incan da ba su wahala ba, kai za ka samu wannan karatun da har za a zo a baka wannan aikin? Ana kauce musu. Mutanenmu, wani zai gaba ɗaya iya shekarun da zai yi a ofis ba zai ɗauki ɗa guda ɗaya ya zo ya ɗora ba. Kuma akwai wanda suke da qualification ɗin da za su riƙe ofis ɗin. Ya fi amfani da ya ɗauki waɗansu a gefe-gefe sai saboda kar ka zo ka ga sirrin da yake yi, ka zo ka faɗa mutane gida da yake shi ma bai da gaskiya. To abin da za mu yi shine shawaran da babanmu ya faɗa mana: ƙananan sana'o'i kar mu yi wasa da shi. Duk sana'a da ka san sana'a ce, riƙe ta da kyau kuma ka riƙe gaskiya. Allah mabuwayi da ɗaukaka zai sanya maka albarka ciki. Idan ka kai wani matsayin da kai ba za ka yi ba, ka sa a ranka da 'ya'yanka sai sun yi. Idan kana da ƙani wanda yake tunanin ya yi karatun nan, ka sponsoring ɗin shi sai ya kai. Ni ban taɓa yarda cewa wai aure yana hana karatu ba. Ni ban yarda da wannan ba, kwata-kwata ban yarda da wannan ba. Ina da mata ɗaya, na nemi digiri, na nema a Nasarawa State ban samu ba, na nema a nan University of Abuja ban samu ba. Na nema shekaran da na ƙara aure, shekaran sai Allah ya bani makaranta kuma na yi na gama. Ni ban yarda cewa wai karatu wai don kana da mata za ta hana. A'a, sai dai in dama already zuciyarka ta mutu, ka kwanta yanzu, a'a, yanzu ba ka son, ka kai wani level ɗin da rigan da kake sawa bai kamata a ga kana sa na ƙasa da shi ba, saboda makaranta zai cinye kuɗin, ka ce yanzu ba za ka iya, to shine kaɗai. Amma wa billahi lazi Allah ba zai yi umarni da abu kuma ya san making ɗin shi to be difficult to you, ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ce a yi karatu kuma ya making ɗin shi difficult, ba zai yiwu ba. Saboda haka muna roƙon Allah mabuwayi da ɗaukaka ya taɓa zukatar ku waɗanda suke da zeal ɗin yin abun, don Allah ku je ku yi karatu. Yaƙi na fuskantar mu fiye da yadda kuke tsammani. Wallahi a ƙasashen Yarubawa babu gida, kai, ba gidan da babu graduate. Kai, kamar Ekiti babu gidan da babu prof, wallahi babu. In dai a cikin gari ne, babu gidan da babu prof. Dalilin da yasa aka ce masa Ekiti, na tambayi wani ya ce ana nufin littafi, garin littafi. Kowane gida akwai prof. To amma mu a nan sai in yanzu fi sabilillahi graduate guda nawa ne a Gwagwa? Wallahi in ka rufe ido za ka iya ƙirga su a Gwagwa. Gari kamar Gwagwa da in aka ba ta local government za ta riƙe Gwagwa, to wallahi za ta riƙe local government saboda yawan mu. Amma graduate guda nawa ne? Kuma a riƙa buga ƙirji, garinmu ne, garinmu ne. Ga wani ya tashi ya bar garinsu ya zo ya yi karatu. Why not ka yi amfani da garin naku ka yi karatu? Kun gani? Duk wanda kuke gani a nan ana proud da su, in garin ta yi zafi komawa jihansa zai yi sai ya barka a nan. To in kana so ka riƙe garin naka sosai, ka yi iya ƙoƙarinka a haɗa kai, banda hasada, banda ƙyashi, a haɗa kai. Wanda muka ga yana da haske a haɗa kai a tura shi ya je ya karatu da niyyar in ya zo zai taimaka mana. To haka ake yi. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi cikin rayuwarmu da mu da ku da mu gaba ɗaya. Malam Sadis, shugaban matasa, Allah ya sanya maka alkhairi. Shi ma yana nan yana fafatawa. Allah ya tabbatar da alkhairi cikin rayuwa. Akwai babana Malam Adam. Mun fahimci wannan? Mutum ne mai hazaƙa. Da ba don yana da sunan babana ba sai ce yaro ne mai hazaƙa. Yana da ƙoƙari inda za a yi kwaikwayi yanayinsa. To insha Allah nan zuwa shekaru 10, to sai an ji tsoron garin nan.
Sai an ji tsoron garin nan. Shi tunaninsa ba yanzu ba ne, a'a, nan gaba ne ake hangowa. To a duk mutumin da yake da himma aliya, kana da himma can sama sosai, sama kake kallo ba ƙasa ba, to insha Allah sai ka cimma can ɗin. Ƙoƙarin ka kawai shikenan, in na gama digiri nan, na ga NCE shikenan, in na samu honorable ya bani aiki shikenan, na samu inda zan ci abinci. Je yanzu damuwanka kenan. Dama matsalar mu yan arewa kenan fa, abinci, abinci, abinci yayi tsada. In ka ji ana ihu, to wai masara yayi tsada. Damuwar mu a arewacin Najeriya abinci. To kar matsalar mu ta tsaya a jikin abinci kawai. Muna fata Allah Ubangiji ya haɗa kanmu. Matsaloli da suke fuskanta arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Matasa, Allah ya yi maku albarka, Allah ya sanya alkhairi ciki. Duk masallacin nan ban ga wani dattijo ba, duk gaba ɗaya matasa ne. Domin wanda baya tashi da sanda to matashi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu malam zai mana ta'aliki ko da minti 5 ne insha Allah kafin gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, alhamdulillah. Jazallahu fadilata Sheikh khairal jazai ala ma qaddamana wa nafa'ana Allahu bima sami'na. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lallai ya yi mana ƙasaitacciyar laccar da muke da ƙishin ruwanta a daidai wannan lokaci. Malam, Allah ya ƙara mana ire-iren ku da yawa. Wannan lacca, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci irin ta ake so. Kuma malam kamar wannan ya sa cocila ne ya haska, ya sa torchlight, ya ce ku je ku ƙara dubawa. Ya ce in yi ta'aliki, to Allah ya sa kan tashi liƙi. Ka san wannan ilimi da ya taɓo na boko, ayar da malam ya fara jawowa ita ce magana karatun boko ɗin. A cikin Suratul Baqara da Allah subhanahu wataala ya ce, "Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha summa 'aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin." Lokacin da Allah subhanahu wataala ya gitta wa'innan sunayen asma'ul musammayat ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai Allah ta'ala ya ce, "Ku gaya mun menene?" Ai ba sallah bace, ba azumi bane, ba zakka bane, ba hajji bane, ba ibada bace kwata-kwata. Science ne. Shi kanshi malam da yake fassarawa ya ce asma'ul musammayat ne. Wannan abu sunan shi kaza, amfanin da ake da shi sunan shi kaza, wannan abu sunan shi kaza, inda ake aiki da shi a guri kaza. Potiskum da na gabatar da tafsiri bana, jihar Yobe, na gabatar da makamanciyar irin wannan lecture a wani fanni na wasu ɗalibai da aka tattara masu karatun ɓangare wanda ya shafi science ɗin, wanda sai da suka nemi a koma a maimaita. Ba wani abu na faɗa ba, amma sai suka ji wani abu ne wanda nadiran suka saba jin ana faɗa shi. Kun ga a cikin karatun malam ɗin ya nuna mana cewa meye ya zama sanadiyar ɗagawar darajar ɗan adam ne, wai shi Adam ɗin shine da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ilmantar da shi sunayen komai. Ba addini ba ne. Wallahi wannan taɗawurin ne, babu wata halitta ta Allah Tabaraka wa Ta'ala da take da development in ba ɗan adam ba, saboda wancan wa 'allama Adama al-asma'a kullaha. Duk wata halitta da ke doron ƙasa za ka same ta a yadda take, a haka take, ba ta ci gaba, ba ta da wani taɗawuri. Inda muka samo asalin wannan ilimin gado ne wanda aka sanar da Annabi Adam alaihi salatu wasalam, wa bihi asjadahu Allahu tabaraka wa ta'ala mala'ikatahu. Da wannan ilimin ne Allah ya ce mala'iku su yi masa sujada. Wa bihi tazawwaja lahu Hawa. Da wannan ilimin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi auren Hawwa. Wa bihi askanahu aljanna. Da wannan ilimin ne Allah ta'ala ya ce ka je aljanna ku zauna a can. To wannan ilimin har ila yau zan faɗi nukat guda uku ne kawai. Bayan ga asalinsa inda aka samo shi, ba wani malamin tafsirin da ya ce abin da aka sanar da Annabi Adam alaihi salatu wasalam wato ilimi ne na addini. Wallahi kawai ilimi ne na boko. Abin da ya sa na kawo wannan magana don mutane kada su yi ta fahimtar boko karatu ne da turanci kawai. Ba shi ba ne, aiki ne a aikace ne wallahi. Za mu daɗe mu ba mu ci gaba ba. Dalilin da za mu daɗe mu ci gaba ba, abin da muka fahimci boko shine kawai a karanta a samu aiki. Yes, ana buƙatar ma'aikata a ma'aikatu daban-daban, amma shi asalin boko ba wai a ɗauke ka aiki ne kana ɗaukar albashi ko ka iya wani yare maksus ba, a'a.
Wannan yare da kuka ji muna karanta boko da shi, kawai fin ƙarfi aka mana. Za a iya karanta boko da Hausa da wannan yaren namu. Duk ƙasar da ta ci gaba, da yarenta ake yin karatun boko. Yanzu akwai masu bala'in fasahar da inda za ka cire yaren Turancin ka zo ka kwatanta musu abubuwa, kafin wata ɗaya sun zama medical doctors. Karatun da za su inda ka kwatanta musu yadda ake ainihin, ga yadda ake haɗa magani, ga yadda ake kaza, da Hausarsu ta iyayensu, tun nawa ne za su zama engineers. Idan ka kalli Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Waqi'a, in bacin wannan taɗawurin da aka samu, wasu fassarorin ayoyin ba a ma san su ba, sai dai kawai a daddafa. Kamar Suratul Waqi'a da na ambato, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci ilimin boko a gurin zalla, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Afara'aytumun nara allati turun, a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un, nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin." To a daidai nan gurin, nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin, ba kwa ganin wuta, mu muka creating ɗinta, ake iya kyallata har ta kama. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mu muka sanya ta don ta zama tunatarwa. In an ce maka a lahira akwai wuta, to ba za ka ce mai wuta ba don ka santa. Sai Allah Ta'ala ya ce mata'an lil muqwin, da kuma jin daɗi ne ga matafiya. So da malamai kafin wannan taɗawurin, in suka zo magana jin daɗi ga matafiya, sai su ce in an yi dare za a kunna a ga haske. Duk ba wannan ba ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nufin wannan taɗawurin da aka samu a yanzu, a yau ɗin nan za ka iya tashi da a yanzu ko da daren nan yayi za ka tafi Kano, amma akan me? Akan wuta. Wuta tana balbalin bala'i, za ta kai ka kuma ta dawo da kai. Shine wa mata'an lil muqwin. Amma in bacin zuwan abin, ba wanda ya sai gani, sai dai kai ta dafa dafe ka cewa kunna fitila ne. To ai ba a tafiya da daddare, in dare ya sauka ake a kwana. Amma da wannan ilimin ya zo aka gano, sai muka gane eh, lallai wuta jin daɗi ne ga matafiyi. Duk motar da ake tafiya wutar ta ɗauke shi kenan an samu matsala. To haka kuma network da Allah Ta'ala ce: "Was sama'i zatil hubuk." Na rantse da sama ma'abuciyar ƙofofi. Ba za a ce ƙofofin taurari, ƙofofin ruwa, a ƙofofin kaza, ƙofofin iska, a ƙofofin sama'i zatil hubuk. Na rantse da sama ma'abuciyar network. Ɗana network ɗin ba a gano shi ba, ashe jingim yana nan duniya, za a iya haɗewa, ka san bayani na, in san bayanin ka, ka ji ni in ji ka a cikin sakan ɗaya. Shine network, shine alhubuk. Allah ya ce na rantse da sama ma'abuciyar wannan network ɗin, ba gano ba. Da haka Allah Ta'ala ya cancantar da ɗan adam ya zauna a bayan ƙasa don gano wannan ulumu ɗin. To abin da nake so in ce ihtiyatan, duk da dai na san malam, duk inda za ku yi magana a yi ƙoƙari a shigar da waɗannan bayanan. Mu gaskiya muna cutuwa ba ɗan kaɗan ba. Mutum zai je ya yo ilimin, ɗauka ɓangaren wato injiniya ne, wannan ɓangaren ya karanta na haɗe-haɗe da ƙere-ƙere. Wallahi tallahi idan aka zo aka cire, in ya sai mota aka cire batirin ya kai caji, in ya ɗauko shi sai ya rasa gane ina ne negative ina positive. Sai ya zo ya sa shi bil akas, wuta ta tashin aka yi ki. To me amfani kai zatonka menene ilimin ne? Me ba lahira za a je da shi ba, aiki ake yi da shi. Ilimin boko aiki ne, a aikace ake aikata shi. To dalili kenan malam, dalili kenan ya sanya kaga abin ya murɗe mana, mun kasa gano dalilin faɗawar mu wannan matsala a Najeriya. Kyala sauran ƙasashe na Afirka, mu ɗau Najeriya kadai, domin ruwan da ya doke ka shine ruwa. Da mun tashi a wajen karatu sai mu ce matsalolinmu shine saɓon Allah ya yi yawa. Kuma mutum ya ta jawo ayoyi, yes, akwai ayoyin. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha, qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Kuma wani gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma asaba musibatin fa bi iznillah. Wani gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zahara fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Duk wa'annan ayoyin suna nufin duk musibar da ta zo mu muka jawo ta. To amma mai nutsuwa zai ce to akar makalla, ina da tambaya. Sako ne ya jawo wannan musibar da muke ciki a Najeriya? Eh. To da mu da Amerika da Faransa da Ingila, su wane ne suka fi saɓon Allah? Su waye suka fi saɓon Allah, kuma ina ne addini ya fi yawa? Kai ka san ko makaho ne kai ko kurma ka shashi, inda ana kwatancen ka gane.
Kai ka san America da irin na zaɓo ƙasashen ne tantiran irin su Faransa, wanda shugabanta ba abin da yake faɗa da shi sai addinin Musulunci, Emmanuel Macron, alaihi la'ainullahi mutataliya. To amma don Allah, da ƙarfin tattalin arzikinsu da namu ɗaya ne? Ba su fi mu ba? Ai ba za ka taɓa haɗawa ba. Sannan kuma zaman lafiyarsu, security da suke da shi, muna da shi? Donald Trump kuɗin da ya ce zai ba da tallafi na corona da aka lissafa su billion point something na dollars, sai mun yi shekara 50 ba mu samu wa'annan kuɗin ba a Najeriya. Kuma da gaske ne wallahi zan same su ba da su, saboda tsaba fifikon ƙarfin tattalin arziki. Me ya jawo hakan kai a tunaninka? In dai ka ce sabon Allah ne, to sun fi mu sabon Allah. Dan America in ka sa tufa ma yanzu kai ka ga dama, amma ka fito tsirara ko kin ba kuma kowa laifi ba a majalisa, ba kama kowa laifi ba. Yawwa, saboda tsabar sabon Allah su suke ta yin ma a yi auren jinsi, saboda su sun nuna a cikin tsarin. Amma gashi sun fi mu tsaro ɗin da muke da matsalar shi, kuma sun fi mu ƙarfin tattalin arziki da muke cikin haɗarinsa. To me ya jawo wannan? Wallahi tallahi abin da ya jawo shi rashin sanin menene ma'anar ilimin boko. Duk wanda ya ilimin boko, shi tunanin shi kawai ya sa biro a gaban aljihu, in an yi turanci na ji shi kenan ya zama ɗan boko. Ina aiki yake inda zai ebi kuɗi? Ya damu wasu kenan. To ba ni ne mai wa'azin ba, nan zan da za na ci kaɗan tashi liƙi. Malam, ai khairul kalami ma qalla wa dalla. Nan za mu dakata saboda sabuwar corona ta uku da aka ce ta zo ko? An ce hawa ta uku ne yanzu muke ciki. To Allah ya tsare mu. Eh, Allah ya raba mu da wannan ruruma da wannan fatalwa. Dan mu a gurin mu fatalwa ce kawai. Ai ba ta ko akwai ta? Kawai dan mu ba kan wahala, dan mu duk abin da a ce ci gaba ne ba za mu iya ba. Amma da yake ci baya ne, duk inda aka ji labarin corona sai an gayyato ta an kawo ta Najeriya. Allah ka tsare mu da corona. Allah ka kawo zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya da sassanin musulmi. An cuce mu, Allah ya saka ma 'yan uwanmu da aka kashe, Allah ka karɓi shahadar musulmanmu na arewa. Allah ka maye musu da mafificin abin da suka rasa na dukiyoyinsu. Mu da wannan sharrin bai zo ba, Allah ka kare mu. Kuma ko ina mu ta addu'a, wallahi tallahi a wannan zamani halin da muke ciki an kware mu. A halin da muke ciki ana cutar 'yan uwanmu. Dan abin da kake ji na labari a rediyo bai wuce kashi 1 cikin 100 ba na abin da yake faruwa, na rantsi da Allah. Allah ka kawo mana tallafi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ga dai ba bai tada liƙi ba, sai ya ƙara liƙawa ba. Allah ya saka da alkhairi. To kasancewar akwai tambayoyi, yau wato Malam Ali, kun ga ɗaya kenan daga cikin malamai na a firamare. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, alhamdulillah. Wato, da an ɗauki lokaci sai a kai gobe ba tare da an je ko ina ba, saboda matsalolin duniyar ko in ce Najeriya namu yana da yawa.
Gaskiya.
Amma an ɗan tsakuro kusan duk inda aka taɓa abubuwa yayi, sai dai fatan Allah ya samu a sa abun aiki.
Amin.
Akwai tambayoyi kamar haka.
Na'am.
Mai tambaya na farko ce, Allah shi gafarta malam, Allah ya ƙara muku lafiya, kuma Allah mai da ku lafiya. Ya ce a jawo hankali akan matasa maza da mata saboda zina ta yi yawa. Wannan tambayar shi kenan, ko ce bayanin shi.
To gaskiya kusan bayani ne ya yi. To game da abin da ya shafi wato zina ta yawa, babu abin da yake kawo shi illa banda abin da aka ce. Shine ba a yi ilimi ba na addinin Musulunci. In za a yi, wani ya zo ya musulunta a gaban manzon Allah, sai ya ce, to manzon Allah, akwai abin da za a ɗan bar ni fa, gaskiya ba zan iya ba. Me wannan? Ya ce gaskiya bai iya haƙuri da mata. Shi dai mace ce to fa gaskiya zai ji kanta. Mutane suka ce subhanallah, suka ce, sahabbai suka ce wannan ba musuluntan kirki ya zo ba, kawai a kai shi lahira. Annabi ya ce a ku bar shi. Da ya zo ya faɗi sunansa, ya ce a tuhibbu li ummika, kana so a yi da uwarka? Ya ce ni? Ya ce wallahi ba na so. Ya ce kazan nas la yuhibbuna li ummihatihim, haka mutane ba sa so a yi wa da uwayensu. Kana so da diyarka? Ya ce a'a. Ya ce to haka mutane ba sa so a yi zina da 'ya'yansu. Ya dinga ambata har ya kai kaka.
Yana cewa baya so. Ya ce to yadda baka so a yi da uwarka, kakarka, diyarka, yar uwarka, to haka mutane da kake gani ba sa so a yi da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannunsa mai albarka ya sa a kirjinsa, ya ce Allahumma tahhir qalba wahsun farja. Ya ce Allah ka tsarkake zuciyar mutumin nan kuma ka tsare masa farjinsa. Shi da bakinsa ya ce yana tashi a gaban manzon Allah, duk mace yadda ta yi kawa da shauransu in ya ganta kamar tsohuwar biko da aka cire mata tayu ne haka yake.
Allahu Akbar.
To wannan ya nuna kaga Annabi baya cikin mutu, ai sunnonin suna nan. Saboda haka mutum yayi ta yin addu'a Allah Ubangiji ya tsare shi da wannan. Kuma mata su dinga fita, su daina fita tsirara, domin shi ma yana ɗaya daga cikin ababen da yake jawo hankali. Kai ma kuma ka riƙa rinsa gannanka kamar yadda Qur'ani ya ambata. Allah ya tsare.
Allah ya samu dace. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi mai amfani da kuma ƙara imani da ya jagora. Ya ce malam, a ɗan takaitacciyar nasiha da jawo hankali akan waɗanda suka fifita jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da chatting da kuma irin yanayin zubar da jini 'yan uwansu musulmi ko kuma abokansu saboda wani kawai abin duniya ko kuma wani abu.
To ni gaskiya abin da dai nake abin nan fahimta, kaga wanda dai wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun, duk wanda kaga yana tafe mutane suna bi a bayan su to mahaukata ne, shi kuma ya bi su hauka, shi mawaƙin mahaukata ke bin su, haka Qur'ani ya ce. Sa'annan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shi'ir waƙa ɗin nan yana tsirar da munafurci a zuciyar mumini, yana tsirar da munafurci jin waƙoƙi. Sa'annan kuma da yawan chatting, ai shi bature baya yin wani abu har sai ya tabbatar da wani abu yana iya maiwa a gurbin wani abu. Kaga a da daddare in sai to ka tashi ka yi ta ma nafilfilu, kana da matsaloli da yawa, ka tashi ka yi nafila, ka yi ta roƙon Allah, sai ka ga wani yana online, wani yana bari kawai a yi ci gaba da chatting. To haka nan sai Allah Ubangiji ya yi mai ya mantar da kai kana da matsala, sai gari ya waye kuma sai ka ga matsaloli sun dawo maka. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Kuma batun zubar da jini, to Allah Ubangiji ya tsine ma wanda ya kashe abin nan ɗan uwansa. An bamce wannan Qur'ani yake gaya mana, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda ya kashe mu'mini da gangar to makomarsa wutan jahannam. Kuma Allah ya tsine masa albarka kuma ya yi masa tanadi mai muni. Yana nuna maka kisan kai wallahi ba wani abu ne mai sauƙi ba. Duk inda ake kashe mutane, albarkan garin na sassaukai, hatta ruwan sama sai Allah ya rage wa mutanen gari. Abinci, kwanciyar hankali kaf sai Allah Ubangiji ya ce da kwarjinin gari duk Allah sai ya ɗauke shi. Saboda haka a daina, Allah ya tsare.
Allah ya tsare mu. Ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Mutum ne matarsa tana jinin biki, ta yi wata ɗaya sai jinin ya ɗauke, bayan kwana 2 sai ya dawo, kuma har mijin ya sadu da ita. Shin yana da laifi?
To, kamar yadda wato mai Akhdari ya faɗa, akwai hadisi da ya nuna Fatimatu Zahra'u da ake faɗa a wajen Larabawa, za'un yana matsayin ƙa'un, ai Fatimatu Tahara'u ne, Fatima mai tsarki, ita ba ta jinin biki in ta haihu. To shi yasa mai Akhdari ya ɗauka wa in qata alaiha damu walau fi yawmil wiladati igtasalat wa sallat wa samat wa ya'tiha zawjaha. In dai har jini ya riga ya ɗauke, to shikenan duk abin da ya haramta ana iya yi. Amma malamai masana harkar lafiya suka ce a bari sai ta kai kwana 60 ɗin nan ta fi samun lafiya, cuta ba zai shige ta ba in dai har ta kai kwana 60 kafin mijinta ya dawo mata. Amma kuma ba sunna ba ce, in dai mai mata ɗaya ne kaga ai ba zai iya yin haƙuri ba ko? In dai har jini ya ɗauke kafin abin da ya dawo babu matsala, babu komai. In dai har jini ya ɗauke, wannan shi ne. Masu mata ɗayan suna da yawa.
To, jirwaye mai kaman wanka, Allah ya samu dace. Za mu kira shugaban tafiya Da'awa Muslim Forum a Sheikh Malam Sadis Mai Kuɗi ya yi jawabin godiya na minti 1 kafin a ba Malam Adam Rufe mana taro da addu'a insha Allah.
Yawwa. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon haɗuwa wannan masallaci, wato masallacin matasa wanda ake masa laƙabi da Masjid Madaki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da mafificin alkhairi da shi da kuma malam da ya mai rakiya. Malam ya yi bayani don kusanto da nesa. Abinda muke ƙoƙari shine muke kira ga matasa. Yawancin wannan kamar da malam ya ce duk matasa ne, wato dattawan kaɗan ne ba su ba irga ba. Muna godiya ga wannan nasiha da malam ya yi. Ubangiji Allah sa mu yi amfani da abin da malam ya karantar da mu. Kuma muna wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonsa ya ainihin mai da malam gida cikin aminci kamar yadda ya zo nan cikin aminci. Ba abin da za mu cewa kai man la yashkurun nas la yashkurullah. Malam, mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Tunda ba lokaci ba sai na tsawaita ba. Nan zan taƙaita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ana adana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, Allah ya saka alkhairi. Duk da cewa aka yi na yi addu'a, kuma almajiri ne gaban ku ba malam ba, wayannan su ne malaman namu. Malam, Allah ya saka ya muku da kyakkyawan sakamako. Yadda Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan ɗaki tashi, kuma waje mafificiya a ban ƙasa, masallaci. Ba za mu manta da irin waɗanda suka asasa wannan masallaci ba, tun daga shi marigayi madakin da sauran waɗanda suka agaza da kan wannan tafiya, har ya kawo ga ainihin 'ya'yansa da kuma waɗanda suka agaza musu cikin wannan tafiya aka ƙawata wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai haske cikin kabarinsa. Su kuma suka yi wannan ƙoƙari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ya musu da alkhairi. Gashi an shirya ainihin muhadara kuma ga ainihin mu matasa a cikin wannan wata mai alfarma, wata na 12 cikin ainihin wato daren lissafi ta ainihin watannin musulunci. Muka samu ainihin manyan malamai gagga-gagga da aka kawo, wanda shi muke ta fata a yi ta jawo mana manyan malamai irin waɗannan, wanda kusan ɗaya daga cikinsu mun sha mun kwashi watanni ba mu ga juna ba.
Gaskiya ne.
A gaskiya kuma da ya fara magana, musamman mu ɗaliban ilimi mun so a ce ci gaba da yi yadda shi ɗan uwana Malam Ali ya faɗi. Wallahi da yadda shi Malam Ali ya ɗauko ainihin abun, a gaskiya abun wato ba a cewa komai, sai dai mu ce malam Allah ya saka ya muku da ainihin alkhairi. Yadda aka ƙara ainihin mana allura aka shajja'a mu da zuwa neman ilimin, insha Allah mu ma auren ba za ta hana mu ainihin wato advancing ba da izinin Allah. Muna roƙon Allah yadda Allah ya sare mu shi malamin namu, bacin da ya samu admission, sa'an ya samu ƙarin aure ko ya samu ƙarin aure sannan admission ta faɗo, kuma hakan bai sa ya yi ƙasa a gwiwa ba ya karatu. Ma muna fatan idan muka samu admission muka kammala karatun, Allah sai ba mu ainihin dama mu je garin Ƙaraye. A malamai sun mana karatu masu fa'ida kafin ne addu'a. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Kuma akan haka malaman suka ɗora mu akai. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi, babu abin da Allah zai maka sai dai ya fahimtar da kai addini. Qur'ani kuma Allah ke cewa da a ce za mu aikata abin da ake mana wa'azi a kansa, to da hakan ta fi alkhairi gare mu. Muna roƙon Allah ya sa abin da malaman suka faɗi ta amfane mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma.